Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na wanda aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Kuma sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku. Kuma a cikin shirin, alhamdulillah, muna tare da Honorable Amanullah Ahmad Muhammad. Honorable, muna barka da zuwa.
To Muzammil, assalamu alaikum, masu saurari, assalamu alaikum.
Allah sai kuma Kwamar Bello Basi Fagge. Kwamar, muna ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
Masha Allah. Honorable, ya ruwa?
Alhamdulillah, mun gode Allah. Allah ya sake sauka mana da mai albarka.
Na ga damuna
Allah ya bana muna mai alhamdulillah, alhamdulillah.
Kwamar, to Allah ya kawo mana sauƙi.
Allah ka sauƙaƙa mana. Allah ka sauƙaƙa mana.
Ina ga mu shiga cikin shirin kai tsaye domin yau batun za mu kalli abubuwan tsaro ne, kusan su za su mamaye a shirin namu na ɗaurin ɓoye a wannan lokaci. Honorable, bari mu fara da kai. A cikin makon nan akwai wani batu da ya hautsina abubuwan da suka shafi tsaro na Najeriya. Ana ta kashe mutane Zamfara, Katsina, Sokoto, haka haka.
Niger.
Masallata Niger a yanka, wane ne wane ne. Kafin nan ma na so a ce mun fara yin jaje da ta'aziyya ga al'ummar jihar Niger na jirgin ruwa da ya capsizing, ya afka ruwa wajen ruwan, jirgin ya ɗauko wajen mutum 90 aka ce ko mutum 100.
To ai kaga ba jihar Niger, jihar Kebbi, duk waɗannan garuruwa. Abubuwa ne na faɗa maka, watan su fa gwamnoni misali da ita gwamnati tun daga kan tarayya sun yi watsi, ka gane, da hakkin da Allah ya ɗora musu a bisa kan al'ummarsu.
Mutum 90 fa a kwale-kwale.
Kwarai da gaske na faɗa maka, ai duk shekara sai an yi wannan. Saboda haka duk duniya ina faɗa maka babu gwamnati, ka gane, da makarraban gwamnati da wanda suke kan madafun iko wanda suka yi watsi da ƙasarsu irin ƙasarmu Najeriya.
Allah ya kyauta.
Allah ya ji kansu ya gafarta
Kwamar, da ya kamata mai jaje, mutum wajen 90 ne suka faɗa ruwa. An ceto wajen mutum 40 har da jarirai da yara ƙanana a jihar
Wato Muzammil, abin takaicin shine a duniya, ko kuma ba ma duniya ba, duk lalacewar ƙasa idan aka samu matsala guda ɗaya, to wannan matsalar ta farko tana zama kamar wani abu ne wanda in aka gan shi to kuma gobe za a ɗauki matakin da za a magance. Amma abun kunya da takaici, a ƙasan mu ce zaka ga an samu matsala shekaran jiya, an samu jiya, sannan an samu yau, kuma ka ga shugabanni ko a jikinsu ba a taking precaution.
Kuma goben ma faruwa za
Me yasa Allah ya wa ɗan adam hankali da tunani? A dan ya iya bambance daidai da rashin daidai, kuma idan ya ga barna ta zame masa darasi, musamman shugaban al'umma wanda yake jagoranta al'umma. Duk yanda ya ga cewa ga al'umma sun fada cikin wani irin yanayi, to in ma bai da ilimi to sai a ɗauko waɗanda suke da ilimi akan sabgar su zauna su yi bincike, menene ya haifar da abu kaza da abu kaza aka samu matsala kaza, to sai a toshe wannan ramin. To shine amfanin shugabanci, dan ya kasance ya jagoranci mutane wajen gudanar da abin da yake daidai, sannan ya ba su kariya. Aikin shugabanci na farko, Muzammil, shine ya ba wa al'umma kariya. Idan shugabanci ba zai iya kare al'umma ba, ana samun matsala iri ɗaya, ba shi da wani amfani.
Har yanzu a Najeriya akwai guraren da ba za ka je ba sai ka tsallake ruwa, kuma ɗan katakon da ake hawa a ita gugguza ana jan ruwa ana jan sai an tsallake a haka. Allah ya sauke, kullum a ce kwale-kwale ya kashe mutane, jarirai ƙanana, mata.
Kuma ni ka san me yake ban takaici?
Jihar Kebbi kwanaki ne a watannin baya a wani irin ambaliya da aka yi, ai har yau mutum kusan 1000 an rasa su, babu su, babu dalilin su ba ga wakin su. Misali in ka ɗauki irin wannan abin da muke cewa national disasters, ka gane, zaka kwana kana yi abin da nake faɗa maka ta ƙasa. Yanzu irin wannan jiragen ruwan da za a saya, za ka ga gavna misali a bikin ɗansa ko ƴarsa misali, za ka ga shi yanzu kuɗi da ake kashewa minimum shine biliyan 5. Wanda yanzu in ka ɗauki waɗannan biliyan 5 ɗin, jiragen ruwa da za ka saya. Yanzu in ka duba yawace wancan da gwamnoni suke, babu gaira babu dalili, wanda babu abu guda ɗaya da wanda suka kawo wa al'umma sana amfani. Amma an kai costing ɗin kuɗin yawace yawacen banza da wofi da suke, sai ga a shekara sun kashe kuɗi ya kusan kai biliyan 50 a yanzu, da yawo na gida da na cikin gida. Tunda na faɗa maka yau sai dai ka ɗauki jirgi shata ka je ka bi layi ka hau na fasinja, ya zama tsohon yayi, ka gane. Saboda na faɗa maka ai ba shugabanci ake ba, ka gane, mulki ake, kuma mulkin da ake yanzu mulkin malakau ake.
Allah ya kyauta, wayanda suka mutu a shi nutse wancan kwale-kwale a Niger, Allah ya ji kansu. Kuma life jacket da ake ta sayar riga, an ce al'umma masu kula da jiragen ne suke kwashewa su ma.
Duk wannan zance To wani life jacket ne zai aiki a wannan To ruwan da yake tafiya kamar speed din ruwan zaka yi mamaki, to gudun ruwan ina wata life jacket za ta yi?
Mutane ma suna ba da gudunmawa. Riga da za ta hana nutsewa.
Saboda haka abubuwa ne na faɗa maka ka basu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To Allah ya kyauta. Honorable, da kai zan fara batun tsaro. Tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, ya yi wasu kalamai da suka tayar da hankali cewa gwamnatin tarayya tana kukan cewa tana maganin tsaro, an kashe su waye, an kori Turji, an waye. Malam Nasiru Rufa'i ce duk ba haka ba ne. Yan ta'addan nan da suke daji fa gwamnatin tarayya ce fa take ɗaukar nauyin su. Abinda aka daɗe ana cewa a fito da wanda yake abin to amma gwamnatin tarayya ta magantu ta ce wannan soki burutsu yake. Wannan mu fara kallon wannan batu na gwamna Malam Nasiru Rufa'i, tunda zargi ne mai nauyi. Gwamnati an rantsar da ita za ta kare al'umma. Amma Malam Nasiru Rufa'i.
Ka iya cewa ba zai kasa sanin wasu abubuwa tunda tsohon gwamna ne. Ya ce gwamnatin tarayya ce take ba su tallafi ma.
Banda tsohon gwamna, ka ce tsohon minista, ko ba gane ba? Kuma yanzu in ka duba misali, in ka ce yana daga cikin elites ɗin ƙasar nan, to na farko dai na faɗa maka abin da zaka fara la'akari da shi shine me aikin gwamnati, primary responsibility na gwamnati.
Babban haƙƙi da yake kanta.
Ba wani haƙƙi da ya wuce ka kare rayukan al'ummarka da dukiyarsu da walwalarsu da jin daɗinsu. Kuma a constitution ɗin Najeriya shine hakkin kowane irin shugaba na farko akan kowane mataki. Saboda haka wannan zargi da yi, ka gane, watin in ka duba baki ɗaya abin da yake cewa ya zama tsari ne yanzu na ƙasar. Wanda tsari ne wanda yake cewa a bisa zargi an tabbatar da shi a ofishin NSA.
Mai ba shugaban
ƙasa shawara akan har tsaro. Duk watan duniya ana fitar da naira biliyan 1, ko ba gane ba, da kuma kayan ajiya ana ba waɗannan 'yan ta'addar. Saboda haka wannan abu da ake yi bai ga ranar da wannan ta'addanci zai kare ba. Kuma misali abin da yake faɗa a bisa zargi, kaga kullum kana ba su waɗannan kuɗin suna daɗa ƙarfi ne. Amma suka ce wannan siyasa ce, ko ba gane ba, babu ƙanshin gaskiya a ciki. To abin da nake so ka gane, Malam El Rufa'i yadda kai shimfiɗa ba zai rasa jin wani abu ba, kuma ba zai kasa ganin wani abun ba, ko ba gane ba. Saboda haka ba yadda za a yi, na faɗa maka, mutumin da ya irin wannan babban zargi a ce yau an bar shi yana yawo. Ina faɗa maka yau da talaka ne, ko ni ko kai ko kuma ko da irin talaka a ƙasar nan, da yanzu ina faɗa maka bai san ma a wani hali yake ciki ba, a duniya yake misali ko a lahira yake. Amma ga Malam El Rufa'i yana nan yana yawansa, ka gane. Sannan akwai wani tsohon ɗan majalisa ne ko sanata ne shi ma, Datti Ahmed, ka gane, ya bi kan wannan sawu ko layi na Malam El Rufa'i. Kuma El Rufa'i ba shi ya fara wannan zancen ba. Watannin baya gwamnan Maiduguri Zulum ya fito ya faɗa wa duniya, yake cewa fa a cikin jami'an tsaro akwai wanda ake haɗa baki da su ake haɓaka rashin tsaro a cikin ƙasar nan, ba kuma ƙasar nan ba ma, musamman mu yankin arewa. Zulum ma ya fito ya yi wannan zargin. Amma na faɗa maka a fito ƙuru-ƙuru a ce duk watan duniya ana ɗaukar 1 biliyan ana ba waɗannan 'yan ta'adda, shine wanda Malam El Rufa'i yayi. Sannan kuma na faɗa maka shi ma Malam El Rufa'i yana gamawa, za ga akwai clip da yake yawo wanda wannan ya hira da 'yan jaridu, bidiyo misali, shine gwamnan Zamfara wanda yake cewa 'yan ta'addan nan duk inda suke ya san su, ya san in makwancin su, lokacin da za su fito, ko ba gane ba, duk yana gani su je ce ta'addancin nan, lokacin da za su koma, ko ba gane ba, yana gani. Saboda haka da shine kamar commander in chief, wato CNC, ko kuma shine bai ba wa jami'an tsaro umarni su yi kaza su bar kaza, a wata 2 da duk rashin tsaro wanda ya mamaye arewacin ƙasar nan, musamman arewa maso yamma, da wannan maganar rashin tsaro ta zama tarihi. Abin da yake faɗa kenan. To kaga misali duk abubuwan nan dukkansu abin da zaka ce musu uku ɗin nan, abin da ake cewa chief security officers ne na jihohinsu. Malam El Rufai chief security officer ne A lokacin da yake gwamna.
a lokacin da yake gwamna.
Zulum har yanzu gwamna ne, chief security officer ne. Dauda Dare chief security officer ne. Kuma jiharsa ta fi kowace jiha fama da wannan musifa da wannan bala'i na rashin tsaro. To amma har yanzu kaga shi ma ba a gayyace shi ba, jami'an tsaro ko DSS ko DIA kowane ma a ce a'a, abin nan da ka zo ya bayanin yake, kai ma El Rufa'i zo muna gayyata ka, ya abin nan yake, ka gane? Ko kuma shi ina faɗa maka misali shi ma ya sake hoɓɓasa, ko ba gane ba, ya sake kukan kura, ka gane, a ɓangaren nan North West, ka gane, muna da sarkin musulmi, muna da gwamnonin suna nan, muna da tsofaffin chief of army staff, muna da duk wanda ka sani gashi nan, ko ba gane ba, da gwamnonin da komi. A ce yau tunda har ya fito ya wannan bayani, ya san ta inda suke, ya san inda suke kwana, ya san inda suke tashi, ya san ma lokacin da suke fitowa, duk yana ganin su lokacin da suke fitowa, akwai na'ura da yake ganin su in san dawo daga ta'addancin nan. Abin da yake faɗa kenan, bidiyo din yana nan, ka gane?
Za mu sa shi kowa ya ji.
That is what I'm saying. To kaga wannan ya tabbatar maka ba a so wannan rashin tsaro da wannan zalunci da ake da zubar da jinin da ake da kashe mu da ake ya zo ƙarshe. Because ina faɗa maka akwai wanda ina faɗa maka suke cin ribar wannan musiba da wannan bala'i na cikin gida da na waje. Su na waje dama abin da suka zo kowa ne ba, na farko shine a waɗanda na shi wannan region, ko ba gane ba, yankin arewa su ta ɗiban ma'adanai. Su kuma na faɗa maka da cikin gida ana ta kasafin kuɗi tun ana yi a biliyan, ka gane, yanzu fa trillions ake na kuɗaɗe da ake warewa a kasafin kuɗi na tsaro, wanda har yanzu tsaron nan babu shi, babu dalilinsa. Yanzu dai ka duba Malumfashi, su ma kamar aljanu, a je a yanka mutum 50 a masallaci, babu dalilinsu, ba mutum ɗaya da aka kama. Kuma har yanzu ba alƙalamin mutanen da aka tafi da su a Malumfashi, ba wanda zai ce mutum 10 ne ko 20 ko 30 ko 50 ko 100. Sannan kar ka manta kafin na Malumfashin aka zo aka yi a Zamfara, sun ba da kuɗi miliyan 50, ka gane, aka zo aka yi musu yanka, ba yankan rago ba ma, yanka na azaba ta baya.
Ta wuya.
Wuya a baya.
A wuya a baya. Sannan ina faɗa maka, kullum yau mai lalla za ga yau 'yan ta'addan nan sababbin ƙungiyoyi ne suke fitowa. An samu Mamudawa, an samu Lakurawa, an samu Ansaruddin, an samu wane ne, an samu wane ne, duk a Najeriya, a wannan Northwest ɗin ma duka. Sannan duk wannan ikirari da gwamnati take cewa an kashe wani, an kashe wani, sai ga shi misali wani malami na Kaduna ɗin nan, gashi dan an gani a bidiyo, ya ji ya zauna da su. Misali ya ce sun tsallaka ruwa, sun je sun zauna da mutanen nan, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Misali, saboda haka har misali wani malami misali zai iya zuwa zauna da irin waɗannan kasurguman 'yan ta'adda, a ce ita kuma gwamnati wanda take da DSS, take da military intelligence, take da air force intelligence, take da whatever intelligence, Yawwa, a ce ba ta gansu ba.
Wai tana neman su bata gansu ba.
To kaga wannan akwai ba za ma ka iya ba wata kalma, ina faɗa maka, da za ka describing irin wannan abu. So sai ka ga kana kai tsaye za ka iya cewa wannan abu da gangan aka bar shi. Sannan in ka ɗauko maganar, ina faɗa maka, El Rufa'i a bisa zarginsa, za ka ce da gangan aka ba wani yake ta haɓaka. Kuma ƙarshen ƙarshe na faɗa ga na Zulum, ga kuma na Dauda Dare.
Wanda wannan Rufa'i ya yi wannan maganar da ya cewa ana ba su allowance ma wai duk wata.
Shine ne biliyan 1 ake ba su duk wata
duniya. Misali, a matsayin me aka ba su kuma?
To sai ka gane, a'a, matsayin a'a su daina ta'addanci, a matsayin su daina kama mutane, su daina garkuwa, a matsayin me? Kuma duk kuɗaɗen nan da yake zargi ana ba su, kullun rashin tsaron daɗa haɓaka yake. Ai na faɗa maka ga Malumfashi, na faɗa maka ga Zamfara ɗin, na faɗa maka ga jihar Niger. Sannan in ka duba, na faɗa maka wannan tsari ne, na faɗa maka, na rusa arewacin ƙasar nan. Yanzu bari in faɗa maka, duk duniya, Muzammil, duk duniya ba inda ake kamba, na faɗa maka, na tsiya irin Northwest.
Talauci.
Eh, tsiya ya wuce talauci ai. Tsiya ina faɗa maka irin duk duniya, ina faɗa maka, ba inda 'ya'ya suke rashin zuwa makaranta irin namu suke bara. Duk duniya zaka ga wannan sun yi documentary last week, Al Jazeera, wanda zaka ga sun yi hira ma da Bulama Bukarti. Duk duniya yanzu ba inda 'ya'ya suke mutuwa da yunwa da mata, ko ba gane ba, irin Northwest region. Mutuwa ina faɗa maka wanda na faɗa maka duk lalacewar kowace jiha a irin kuɗin da take karɓa, ba wanda a wata 6 da ya karɓi ƙasa da naira biliyan 200 a duk jihohin nan da nake maka ambato. Amma yau gwamnonin nan, faɗa maka, sun ba al'umma suna mutuwa, Muzammil, da yunwa. Wanda na faɗa maka a biki guda ɗaya, ina faɗa maka, yau gwamna zai cire biliyan 5, biliyan 10 ya bikin ɗa ko ya. Muzammil, ai wannan bala'i da wannan musibar da ake ciki, kuma duk wannan tsari da kake ciki, na faɗa maka, na rashin tsaron, ba yadda za ka yi ka samu tsaro har abidin abidina. Duk lokacin da ka tsaya ta al'umma ka talauta al'umma ka, because sai ka samu compromise, saboda waɗansu za su zama informers na 'yan ta'addan nan, waɗansu za su je, ina faɗa maka, za su je shiga 'yan ta'addan nan. Yanzu na faɗa maka fa, akwai bidiyo da na gani, 'yan ta'addan sun shigo gari freely.
Suna yawo a babur.
Na rantse maka da Allah, 'yan gari suna musu, suna na rantse sannun ku.
Suna,
Sun zama gwamnati, sun zama lord, sun zama komi, ana hailing ɗinsu. To ina faɗa maka duk wannan tsari ne mai da mu kamar DRC, Democratic Republic of Congo. A kai mu wani kwana, ina faɗa maka, ai ta kwashe dukiyar da mu kuma ai ta kashe kanmu. Dama ina faɗa maka tsari ne, ina faɗa maka script ne ake ta bansa step by step. Kuma ina faɗa maka abin da zai maka bakin ciki da takaici shine in a larger country da yan sama, in ka duro ƙasa, particularly da shugabanninmu na arewa, kamar yadda nake faɗa maka, duk wannan masifa da talauci da kake gani Duk wannan talauci da kake gani, wallahi tallahi masu mulkin nan su suke ta haɓaka shi.
Yaushe ma aka fara wannan abu? Ba daga
Ba yadda za ka yi ka tsaya ta al'ummarka, ka bar su cikin yunwa, ka bar su cikin fatara, ka bar su cikin wannan, ka ce rashin tsaro zai samu. Ƙarya kake.
Amma honorable, shi NSA Malam Nuhu Ribadu ya musanta batun da shi Malam Nasiru El-Rufai.
Dan Juma ne da dan Ina jin ka. Eh, to ai shi ne nake faɗa maka da ya musa. Ina faɗa maka yanzu in ni ne ko kai ne, sai na zo na ce ai ina zargi yau.
To ai shi ba zargi ya ce ba ma.
ana fito A ba zargi, a wai misali ne ina faɗa maka. Shi ba zargi ba, shi tabbatarwa mai. Shi Malam Rufa shi ba zargi ba, ina faɗa maka tabbatarwa yi.
Ba cewa ana zargi ba, cewa
Yau ana yi. To ka gani, kamar yanzu ni kuma in ce ana zargi. Ina tabbatar maka ni ko kai ko comrade, ba wanda ina faɗa maka zai kwana akan gadansa ko abin nan, duk inda za a sai an farauto ka an kai ka Abuja. Kamar na faɗa maka akwai wani yaro kwanaki, ka gane, wanda irin yan social media ɗin nan aka yi hacking account ɗinsa, ko akan shugaban kasa ya magana, haka aka zo aka naɗe shi, ko da asuba ne ma aka yi blocking gidansa, aka yi blocking masallaci, aka yi menene, aka naɗe shi.
Arm squad wajen mota biyar.
Aka tafi da shi. To yanzu ina faɗa maka El Rufai yana ta yawansa, ina faɗa maka Zulum yana ta yawansa, Dauda Dare yana ta yawansa. Gashi dai shi abin da ya ce duk abin da ake na rashin tsaro gwamnatin tarayya ita ta bari. Abin da yake nufi kenan.
Dauda Dare.
Eh, tunda ya ce duk yana gani, shine chief security officer, da shigarsa da fitar su je su.
Ai ina so za mu zo mu kalli wannan maganar daban.
A'a, wai ina faɗa maka duk ina maka jama'u ne. Akwai wannan satin akwai fim da aka yi, sunan fim in The Head, HERD, makiyayi. Saboda na faɗa maka sakarci na malam Bahaushe, yan Kannywood wai su aka je aka ɗauka suke yin role a fim ɗin, kuma gane ba na su sun yadda musulmi Bahaushe Hausa Fulani ɗan ta'adda ne.
Ka duba irin wawanci.
Wato su waye suka shirya fim ɗin? Yan kudancin ƙasar ne suka shirya fim. Sunan fim ɗin The Herd.
The Herd.
Makiyayi.
Makiyayi.
Amma yan arewa, yan fina-finan Hausa aka ɗauko.
Aka ɗauka, duba.
Suna a matsayin su ne makiyayan ta'adda.
Yau yan ta'adda.
Kuma suka yadda suka yi wannan.
Suka je suka yi wannan role ɗin. Ina nuna maka, ka gane, wawanci da sakarci, ko ba gane ba, da rashin lissafi da rashin hangen nesa irin na mutumin arewa wanda zai ce ya Allah ya sauke mu, ba za mu yi wannan ba, ku je tun da fim ne, ku je ku yi role ɗin da za ku yi. Kar ka manta na faɗa maka akwai fim haka aka yi da Rising Sun, waɗanda faɗa maka Yahuda ne suka shirya shi. Ka je ka gani da Rising Sun, za ga ana Hausa a ciki, ku kashe su, suna ta alkaba'i da sauransu, wai mu ne muke ma kashe ɗan kudu. To duk wannan ina faɗa maka tsare-tsare ne wanda na faɗa maka da tsaro ba a ƙasar na farko ba za a bari ban ai wannan fim ɗin ba, saboda ya yi compromising ɗin national security.
Shi wancan ma na kudancin.
Of course mana, to ai kawo tarzoma ne da sauransu. In ka duba yanzu kwanan nan, Muzammil, akwai mutane daga Zari suka tafi ɗaurin aure a Jos, baki da aka cire su aka yi musu kisan gilla. Saboda haka ina faɗa maka babu tsaro, banda rashin tsaron kuma babu hukunci. Ba wanda har yanzu maka gani mutum ɗaya wanda aka kama shi, wanda suka kashe wannan general ɗin ma suna nan suna yawan su alƙali wanda suke waɗannan abubuwa, ba wanda mutum ɗaya wanda aka nuna example da shi a ƙasar nan aka hukunta shi. Su Sunday Igboho a kudancin ƙasar nan suna yi, yan IPOB ɗin nan suna yi. Yanzu ka duba wannan Simon Ekpa wanda yake Finland, gashi na sun kama shi, har sun ɗaure shi shekara 5 ko 6 ne. Amma mu yanzu gashi Nnamdi Kanu wanda kullum yake sa ake kashe mutane, har yau wai an kasa yanke mushi hukunci. An kai shi kotu an yanke wancan Simon na Ekpa ɗin wannan satin shi ma, Muzammil.
Simon me?
A'a, shi ne yake ziga, shi ma daga can yake ziga a Inyamurai, ko ba gane ba, yan iska, yan IPOB da ECN da wane ne su dinga kashe mutane, yan arewa suna tada hankalinsu, ko ba gane ba.
Shi a Finland an kama shi an masa
An ya tafi ma shekara 6, amma wai gwamnati tarayya take cewa wai take helin, wai ta an yi nasara.
An yi nasara.
Ga kuma wanda kika kama har yau kin kasa hukunta shi. To ka duba irin wannan abin da muke cewa double standard kenan.
Fuska biyu.
Fuska biyu. Wanda na faɗa maka yau da yanzu da ni da kai muka wannan magana da an naɗe mu, amma ga gwamna Zulum, ga Dare, ga Malam El Rufa'i.
A to ai su suna kamar ana cewa suna tasu hujjan ne, ka ce da tana an kama su da tana.
A'a, yanzu ina faɗa maka, a'a, to ai ko da hujja, ai yanzu da suka zo suka ce ƙarya yake yi, ya siyasar da Yawa, siyasar da a tsaro ya siyasantar da ita.
maganar siyasa.
Amma ina faɗa maka in ka duba waki ɗaya wannan na faɗa maka an mai da shi abin da muke cewa economic war. Tsaron ma ya zama kasuwanci, ba a so a daina shi, Muzammil, saboda maƙudan kuɗin da ake samu, kama sayan makamai, kama cin hanci da rashawa, kama na faɗa maka waɗannan wurare wanda ake ta ɗiban ma'adanan nan, wanda ina faɗa maka jami'an tsaro ake zargi ma da ba da kwaba, ko ba gane ba, kariya ake ɗiban wannan, da kuma su irin su Bello Turji ɗin da makaraban su, duk wannan dabar dabar su ma suna da ba da cover, ana ta ɗiban wannan ma'adanan a arewacin Obviously.
Bisa zargi shi yasa suka ƙi tabuwa. Kwamar Bello Basi Fagge, ya ka kalli maganar Malam Nasiru Rufai cewa ya ce gwamnatin tarayya ce take ba da allowance, tallafin kuɗi ga 'yan ta'adda a Najeriya, duk wata ana ba su naira miliyan 1,000.
To Muzammil, wannan ai ba sabon abu bane. A teburin nan mun tattauna cewa akwai tsohon mai bawa shi tsohon gwamnan jihar Zamfara, wanda ministan tsaro ne na yanzu, mai bashi shawara. Ya yi bayanin cewa gwamnatin jihar Zamfara a lokacin ta fidda wajen naira miliyan 200 aka sai manya-manyan Hilux Hilux 2019 aka raba wa 'yan ta'adda. Aka ba wa su Turji, aka ba wa su Aleru, aka ba wa su ɗan ƙarami da sauransu. Ai ba yanzu aka fara musu empowerment ba. Ka gane ko? Ɗaya kenan. Na biyu, Muzammil, zargin badakala ko haɗin kai da jami'an tsaro waɗanda ake tunanin cewa suna da ɗaurin gindin gwamnati su zo su yi wani abu na ɓanna a cikin ƙasa ya zama kamar abin yi a Najeriya. Tun 2015 al'amura suka lalace a Najeriya. Bari in baka wani misali. A ranar 16 ga watan 7 na shekara ta 2018, ba na mantawa, akwai wani taro da aka taɓa yi a Rivers State da manya-manyan sojoji, na ɗan manta sunansa, a baya na riƙe sunansu. General General na soja, Wike ya kalle su ya ce akwai wani soja shugaban runduna ta shida wanda ake ce masa Major General Jamil Sahel. Ya ce da shi ake haɗuwa ake satan man fetur a jihar Rivers, kuma yana amfani da wannan kuɗin ne domin ya sai kujerar Chief of Army Staff. Har aka tashi daga taron nan babu wani janar da ya iya kallon Wike ya ce masa ofa da wani rabul yake cewa bai isa ba a kira ba Nasir El Rufai ba. Ai ba yanzu aka fara wannan ba. Ina so in nuna maka cewa tsaron Najeriya da shugabancin Najeriya ya rushe tun 2015. Gabar ce har yanzu muke shan wahalarta, musifar ce muke ɗanɗanarta. Shugabancin ya zama kamar neman kuɗi, kuma an maida harkar tsaro, ka gane, ka gane ko, ka gane, harkar tsaro ta zama kasuwanci.
Sosai.
Gwamnati za ta fidda kuɗi na fitar hankali Ta saka akan harkar tsaro. Tun 2015 zaka ga cewa kasafin kuɗin Najeriya an fi saka shi a ɓangaren tsaro sama da kowane ɓangare. Ana cika kuɗi na fitar hankali a harkar tsaro, amma kuma babu wani positive impact ake samu akan harkar. Sannan duk shekara in gwamnati ta sake zuwa kasafin kuɗi, tana ƙara antaye wannan kuɗin, kuma ba a samun ci gaba. Abu na biyu, Muzammil, ba a samun ci gaba, gwamnati tana saka kuɗi a harkar tsaro, sannan kuma ba za ka taɓa jin cewa gwamnati ta canza wani salo, ko kuma an canza wani soja, ko an canza IG, ko an canza commissioner of police sakamakon gazawarsa a waje an zo an yi ɓanna.
salo,
Wanda a tarihin Najeriya da muka sani, duk sanda aka ajiye jami'in tsaro aka bashi wani aiki, ana bashi limitation, wani ɗan takaitaccen wa'adi. Ka gane ko? Idan ya gaza yin wannan aikin, sai a cire shi, sai a sauya da wani. Haka aka yi. Teburin nan mun faɗi abin da ya faru a lokacin da aka yi yaƙin basasa. A yaƙin basasa da aka ga cewa bayan wata 7, lokacin da aka saka wannan Osama Alawo, wata 7 yayi aka cire shi, aka kawo General Alakinde a kira Nabi, shi kuma wata 2 yayi aka cire shi, aka kawo Olusegun Obasanjo. Saboda me? Duk wanda ya gaza a waje za a cire shi a kawo wani, in ka gaza za a cire ka a kawo wani. Wannan shine aikin tsaro na gaskiya, kuma ba wai gwamnati ta zuba waɗansu mutane ido suna cin karensu ba babbaka, kuma ana ƙara antaya musu kuɗi. Ai haka aka yi wasu Burutai a baya, ana ta zuba musu kuɗi kuma ba a samu wani positive impact ba. Duk aka ƙyale service chiefs ɗin nan, kuma ga zarge-zarge na satar dukiyar al'umma a cikin harkar. Ka gane ko? Ta yi aka ƙyale su. Ka gane ko? Shi sa ka ji kullum nake cewa tsaron Najeriya ya samu matsala tun 2015 sakamakon maida shi da aka yi wata harka ta yan uwa da abokan arziki, ƙauna ta shiga cikin harkar tsaro. Tinubu ma sai zo ya dora. Yanzu ka kalli wannan Inspector General of Police ɗin da yake kai, ai kaga waccan tsohuwar mummunan tafarkin na Buhari shi Tinubu ya dora akai. Kaga shi ma an yi extending din time din shi, yayi retire IG ɗin nan.
Ta
yi.
Na yanzu.
Yes, ka gane ko? Amma Tinubu ya bashi.
Aka je Majalisa Canja dokar rana Ko gane ba?
Gwanda ma, ka gane ko? Ka gane? Ka ga shi zan je ma Gwanda ma Tinubu, Gwanda ma Tinubu shi, ka gane ko?
Aka ƙara mishi.
An ma shiga wata gaba ta doka, aka yi karfa karfa, aka shigo wata gaba ta doka aka bar shi. Amma tun a zamanin Buhari aka fara yi, aka bar su, su ba a ma yi dokar ba. Lokacin su ya wuce, aka ƙyale su, kuma ba a samun wani ci gaba. Kuma ya zo ya kalli 'yan Najeriya ya ce ba a sauya jami'in tsaro yayin da ake filin daga, wanda da shi aka yi yaƙin basasa, kuma ba haka aka yi ba. Ka fahimci me nake nufi? Harkar tsaro, Muzammil, ba a saka harkar sanayya, ƙauna a cikin harkar duk abin ilimi da tsaro. Ƙauna ba ta aiki. Abu biyu ne yake aiki: cancanta. Duk sanda ka ɗauko ƙauna ka saka ta a harkar tsaro a shugabanci, to ka cuci shugabancin nan, ka cuci al'umman nan. Kuma kar ka manta fa, wannan harkar ta'annatin da yake faruwa a arewa maso yamma, ana zargin cewa fa waɗansu mutane ne suka maida ta kasuwa. Za su samu kuɗi ta ɓangaren gwamnati wanda take warewa harkar tsaro, sannan kuma za su samu kuɗi a hannun 'yan ta'addan nan. To ka gaya min cewa ƙasa kamar Najeriya, wacce yanzu kuɗi ya fi komai martaba a ƙasar sama da komai, duk mutumin da yake da wata maɓuɓɓuga ta samun kuɗi, ta ya za a iya bari wannan kasuwa ta watse, musamman in gwamnati ta zuba masa ido? Kaga ba yadda za a yi ta bari. Maganar ma Nasiru El Rufa'i, abin da ya faɗa ni na yarda da shi, kuma akan wannan matsayin muke tun ba yanzu ba. Amma Muzammil, maganarsa ni ba ta da kwarjini a idona.
Me yasa?
Yawwa, na farko ya yi irin wannan maganganun a zamanin shugaba Jonathan, lokacin da ake yaƙin Boko Haram, yake nuna cewa SSS sun san inda suke. Ya ce har ma ɗan jaridan yake tambaye shi, yake cewa me isa kake faɗar haka? Ya ce lokacin ina ministan Abuja ina samun bayanin sirrin nan abin da yake faruwa a Abuja gabaki ɗaya, kuma na san abin da yake faruwa, dan me za a ce shugaban ƙasa bai sani ba? A zamanin Jonathan ya yi wannan maganar. Aka zo aka yi jagwal da badakala da lalacewar rashin tsaro da wulaƙanta harkar shugabanci a zamanin Buhari, amma tun da yana cikin gwamnatin kuma yana goyon bayan gwamnatin, ba mu taɓa jin ya fito ya nuna ya yi magana makamanci irin wannan magana ba. Duk da bargazar da
Wala Allah ko yana ba gwamnati shawara a rubuce tunda yana ganin shugaban
Ka gane wani abu, Muzammil, ka gane ba wani maganar wai idan na zo jiya ana ba daidai ba na fito na faɗa in cewa ina ba shugaban ƙasa shawara wai a sirrance. In na bashi ɗaya, biyu, uku a sirrance bai ji ba, sai in fito in gaya wa duniya. Inda maganar ma Nasiru El Rufa'i yana son kwarjini a wajen manazarta a ƙasar nan, ya yi irin wannan sukar zamanin Jonathan, yana ɗaya daga cikin wanda ya matsa akan suka akan harkar tsaro a zamanin Jonathan, amma yana ɗaya daga cikin wanda kuma bai yi irin wannan a zamanin Buhari ba saboda yana ciki. Ka gane ko? Sannan kuma Muzammil, taɓar gaza a lokacin da aka fara wulaƙanta harkar tsaron Najeriya, aka mai da shi kasuwa, aka mai da shi harka ta ƴan uwa da abokan arziki, ƙauna ta shiga ciki a wannan lokacin ne, amma ya kama bakinsa ya shiru. Sai dai ya fito ya ce Ai ya kamata a tashi waɗannan, a tashi waɗannan. Yanzu kuma baya cikin gwamnati, kuma ya zo yana irin waccan tsohuwar maganar da yake a zamanin Jonathan. Akwai wani abu mai kama da munafunci a ciki. Ana son mutum ya zama straightforward, kai ya zama yana da double standard kamar yadda babban yaya ya faɗa yanzu. Ka gane ko? Babban abin da yake lalata ma ƙasar nan, Muzammil, shine duk abin da muke yi ba da gaske muke ba. Yau mutum a matsayinsa na wanda ake gani da kima da daraja a ƙasa zai zo ya faɗi abin da inda yana tambayar kansa ko yana tuhumar kansa kafin ya faɗi wannan maganar, zai ce ai bai kamata in faɗa ba saboda jiya na ce kaza, na ce kaza, na ce kaza. Amma zaka samu mutum ya zo ya maimaita irin wannan abin. To kai tsaye wannan abu in ka kalla akwai wani abu mai kama da munafunci a ciki. Duk mai hankali ya san maganar da ya faɗa gaskiya ce. Tsaron Najeriya ya tsinci kansa a cikin wani yanayi, kuma maganar a ce wai gwamnati ba za ta iya magance abin ba bai taso ba. Ɗayan biyu ne, Muzammil. Ba za ka taɓa kawo wani abu na uku a cikin wannan abun ba. Ko gwamnati da hannunta dumu-dumu ake wannan badakalar, ko kuma muna da shugabanni waɗanda ba san abin da suke ba in totality. Totally ba su san abin da suke ba. Bai kamata a ce suna jagorantar local government ɗaya ba, ballantana local government 774. In dai wannan abin ya fi ƙarfin shugabancin Najeriya, Muzammil, in dai wannan abin da yake faruwa 'yan ƙauye waɗanda ba san komai ba, Muzammil, wai sun fi ƙarfin gwamnatin Najeriya su zo su yi wannan badakalar, to wanda yake jagorantar ƙasar nan a matsayin shugaba, a matsayinsa na C-in-C, Commander in Chief of the Armed Forces of Nigeria, yana da 'yan sanda, yana da SSS, yana da DSS, yana da SIB, yana da custom, yana da migration, yana da NIA, yana da kowane irin rukuni na jami'in tsaro. Ka gane ko? A local government 774 a kowace gunduma. Sannan kuma a ce kawai wani ya zo ya tattara mutane ba su fi 1000 ba, Muzammil, ya ba su bindigogi, ba shi da source na information irin naka, bai da wannan structure ta tsaro irin taka, wai kuma a ce a matsayinka na gwamnati wai ka gaza. Ka fahimci me nake nufi? Hankali ma, hankali ba zai ɗauka ba, ba zai ɗauka ba. Duk mai hankali ya san cewa, ka gane ko? Duk mai hankali ya san cewa ko muna da shugabanni gidadawa waɗanda babu abin da suka sani ba. Ka gane ko? Eh, ka gane shi ne, ai ka gane duk ɗaya ne, ka gane ko? Shi ne nake gaya ma. Eh, dan tsaya mana rabul. Ɗayan biyu ne wallahi, Muzammil, ba za ka zo da na uku ba. In dai wannan abin ya fi ƙarfin shugabannin mu, to wallahi bai kamata ko kiwon kaji a ba su ba. Ko kiwon kaji. Ka gane ko? Ni na yadda za ta iya yiwa a ce ya fi ƙarfin su. In wannan abin ya fi ƙarfin su, to an yi munafunci a arewa tun zamanin Buhari.
Sai dai an koma can wancan lokacin dole.
Ka gane aini ko idan ana magana harkar tsaro da harkar sata a Najeriya da cin hanci da rashawa, dole in za ka yi wa fashin baki adalci sai ka tuna da Buhari.
Amma ba lokacin za ka fara matsalar rashin tsaro.
Ka gane wani abu, a lokacin harkar ta zama jagwal, ko kana so ko baka so, zamanin Jonathan harkar tsaro ba ta zama jagwal irin wannan ba.
An yi bama bamai lokacin Jonathan.
Ai ka gane wani abu, ina zuwa, saurara ni ma Muzammil, ina zuwa, saurara ni, saurara ni. Ka ɗau ta'addancin ma, ɗau ta'addancin, ai ba iri ɗaya ba ne. Ka gane ko? Bari ai wannan magana babban yani zan ansa ta. Ta'addancin ba iri ɗaya ba ne. Wannan ta'addanci ne fa wanda yake da alaka da talauci da kuma jahilci. Wannan kuma ta'addanci ne wanda yake da alaka da aƙida.
Wancan na baya.
Eh, kuma a tarihin duniya irin wancan ta'addancin na Boko Haram ya ba wa manya-manyan ƙasashen duniya wahala irin America. Saboda haka dan ya ba wa Najeriya wahala ba abun mamaki ba ne, amma kakka manta a ƙasa da wata 3 Jonathan ya ƙare Boko Haram gabaki ɗaya. Aka ɗauko wannan machineries ɗin. An ƙare, har aka yi zaɓen 2015. A lokacin da ya ɗauko machineries ɗin a teburin nan na gaya ma Kenneth Minimah lokacin da zai ba Buratai handin over ya ce zan baka rundunar sojojin Najeriya a daidai lokacin da babu taku guda da yake hannun Boko Haram. Babu wanda ya ce ƙarya ne. Shi isa na gaya ma duk mutumin da ya ce maka Buhari ne ya yi maganin Boko Haram ƙarya yake. Lafiya lafiya aka ba Buhari Najeriya.
Lafiya lafiya.
Lafiya ba a Boko Haram ba. Shi isa aka yi wannan zaɓen ba. A shi isa ka ji ina faɗa cewa duk wanda zai zo ya kalle ka ya ce wai Buhari ya yi ƙoƙari akan harkar Boko Haram, ai ya raina ma hankali. Bayan hawan Buhari kan mulki Boko Haram ta dawo. Ka gane ko? Shi yasa na gaya ma mafi girman illar da aka yi wa shugabancin shine, ka gane ko, mai da harkar tsaro wata harka ta ƴan uwa da abokan arziki ta ƙauna da so ya shiga cikin harkar tsaro. Hatta ka ya kasance manya suna ƙarya. Kuma kakka manta wannan maganar da Nasiru ya faɗa yanzu. Ai Malam Garba Shehu ya taɓa yin makamancin ta cewa sun san masu yin waɗannan abubuwa. In har gwamnati ta san masu yi, me isa ba za ta iya hukunta su ba? Shi yasa na gaya maka, ka gane ko, ɗayan biyu ne, kuma ba abu na uku a cikin wannan abun. Abin nan is aiza da gwamnati ake yin sa dumu-dumu, hannunta 100% ita take kasuwanci da mutanen arewa maso yammacin Najeriya, kuma ba ma ɗaukar laifi mu ɗora Tinubu 100% tun zamanin ɗan mu aka fara tare da munafuncin mu da azzaluman malaman mu, ko kuma muna da shugabanni totally waɗanda ko kiwon kaji bai kamata su yi ba. Muzammil, a zamanin Jonathan barna da badakala da ake bata kai irin wacce aka yi a zamanin Tinubu da Buhari ba. Amma ba na mantawa, Muzammil, malamai an haɗa ko ina alƙunut ake. Alƙunut ake, ana addu'a, ana Gwamnati ake yi wa da duk mai hannu a cikin harkar.
Wa ake yi wa?
Har sai da harkar talafa, amma saboda munafunci, Muzammil, sai yanzu kowa ya shiru saboda kasuwarsa tana ci.
Bari in tona mai
Ka gane ko? Ka gane ko?
Eh.
To shi yasa na gaya maka, wallahi arewa mu gaiwa ce, mu muke cin kanmu da kanmu.
Honorable, ka so ka ce wani abu ɗazu ne.
Eh, ina so da ƙanina yake maganar rashin tsaro. Ka gane, ina so mutane su bambanta wani abu. Kamar yadda yake abin da akwai 'yan tada kaya baya shine insurgency da kuma insecurity. Saboda haka insecurity lokacin Buhari ninkin bi ninkin, ninkin bi ninkin karuwa yi. Bari in faɗa maka wani abu da nake so in tunasar da shi da ya manta. Gwamnan nan guda biyu, da na Taraba da na Benue, Government House suka zo saboda lalacewa gwamnatin Buhari, a cikin villa suka ce za su je su kafa doka wanda za ta hana kiwo a jihohinsu. A ciki fa, ba wani wajen ba. Ɗaya bayan ɗaya haka suka zo suka yi. Ina faɗa maka, aka tafi Taraba la'asar sakaliya a Sardauna Local Government, sunan wannan local government ɗin, aka bubula ne baki ɗaya. Ina faɗa maka, da shanun su aka yi musu kisan gilla. Akwai Major General, shi commanding officer ne na division ɗin Maiduguri, ya je wurin. Wallahi tallahi, amma teburin maka zancen faɗe ba bi sai da ya kuka. Shine Major General commanding officer na wannan, shine GOC, ina ji 7 division ne Maiduguri. Saboda bala'in da ya gani, ya tarar da mutane mutu kwakwai rai kwakwai, waɗansu mutu, wanda ya ce yanzu ɗan Najeriya ne yake wa ɗan wansa.
Ko a Boko Haram bai taɓa
Bai taɓa ganin wannan musibar ba, ko a Boko Haram a lokacin Buhari aka yi wannan. Babu wanda ya je jami'in gwamnati, mutum ɗaya ne ya je duk ƙasar nan ya je jajanta musu, shine Sarki Sunusi. He is the only individual da ya je wurin. Amma lokacin Buhari duk aka yi wannan. Kuma yadda ka je ya ɗauko maka tarihi rashin tsaron nan, lokacin Buhari ya daɗa haɓaka, ya daɗa haɓaka, ya daɗa haɓaka, ya daɗa haɓaka.
Kuma ni ka san me yake mun ciwo?
Ka gane?
Honorable, ka gane ko? Sai ka tadda mutum kamar manazarci ne na gaske, kamar yana bibiya al'amuran ƙasar nan, wai idan ya zo zai maka magana, wai sai ya ce maka ai ma Buhari ya yi ƙoƙari a Boko Haram. Ya manta cewa in ba yi da labari ya je ya nemi bayanan Kenneth Minimah lokacin da zai wa Buratai hand over.
Ai ba
Me Minimah ya ce? Ka fahimci me nake?
Ai na faɗa.
Wato abin da zai ma ciwo, ka gane ko, da masananmu da jahilanmu da malamanmu na addini da kowa, idan aka tashi, ka gane ko, ɗaurewa ƙarya gindi ake saboda tsabagen munafunci.
Ai na faɗa maka ana zuwa.
Ka gane ko?
Ka gane, ana zuwa. Ai Buhari ya kori waɗannan machineries ɗin, ya ce su bi ƙasar.
Wai me machineries ɗin nan?
Wato sojoji ne da ana ce musu machineries, sai aka koma aka ce sai ka ce musu private army, hayo su kake. Kamar wannan yawa, kamar yanzu wannan ɗan Rasha ɗan Wagner, ya Wagner Group.
Sojoji ake ɗauko
Ka tuna shi?
Wanda ya mutu ɗin nan.
Wanda ya mutu. To haka zaka ɗauko su yi wannan da sauransu.
A Rasha. To Jonathan ne ya kawo su Najeriya?
Jonathan ne ya kawo su.
Zaɓen Ai dalilin da yasa aka ɗaga zaɓe a lokacin
Ko ba gane ba, a ƙarƙashin a ƙarƙashin aka ɗaga zaɓe a ƙarƙashin office NSA, ko ba gane ba, san ba da suƙi aka yi wannan abubuwa duk aka ƙarar da wannan. Saboda haka da an ba su 'yan watanni da Buhari ya zo, just 3 months, da na taɓa jin hirar da aka yi da shugabansu, 3 months da duk wannan abu ya zama tarihi. To kar ka manta fa, yau a wannan fa ba a jiya ba. Ina nufin in na faɗa maka a 'yan kwanakin nan fa, shugaban ƙasa da kansa ya ce ba zai binciki jami'an tsaro ba.
To kaga yanzu wannan maganar Wannan maganar ya kamata
Shi Tinubu. Ka gane, ba zai bincike su Ko me aka ba zai bincike su ba.
Wani yana nufin ko me aka yi ba?
Saboda haka su ci gaba da cin karansu babu baka.
Amma dai ba haka ya faɗa ba shi.
Ina faɗa maka.
To menene? Ai gashin baki ne. Yes, menene?
Haka ya faɗa, na faɗa maka ba za a saboda haka ka gane Yau ba zai auditing ɗinsu ba.
Ba audit a harkar tsaro.
Na farko, duk trillions ɗin da aka ba su, ba za a ce a'a, na farko kun ɗebi sababbin sojoji, shine recruitment na farko kenan. Na biyun su, maganar horarwa.
Ana ba da horo.
Ana ba da horon. Na uku, ko ba gane ba, akwai maganar equipments ɗin.
Kayan aiki.
Kayan aiki, ka gane. Na hudun su, ko ba gane ba, akwai maganar welfare, jin daɗin su da walwalarsu.
Jin daɗin.
Sannan na biyar ɗin su, akwai abin da ake ce compensation, ka gane.
Harkar diya.
Har yake diya. Waɗannan biyar ɗin akwai su. Saboda haka za ka ga na faɗa maka babu ruwan waɗannan manyan, babu abin da ya shafe janar ƴaƴanmu wanda ake cewa ground troops, ƙananan sojoji, ka gane, wanda muke ce musu rank and file, ko ba gane ba, su ne suke ta ɗaukar wannan musifa, suke ta ɗaukar wannan bala'in, kuma su ta ake ta kashewa da ƙanana. Na faɗa maka wanda suke ɗan commanding troops shine captain, major, ko ba gane ba, zuwa lieutenant colonel. Amma duk in ka ɗauki daga colonel wannan, zaka ji babu wanda ake kashewa. In banda na faɗa maka lokacin Buhari wanda aka kashe wani major general, wani shi ma mayaki da ya fita Maiduguri, aka ce ga yan Boko Haram ne je tunkare su aka kashe su. Amma saboda takaici da bakin cikin Najeriya ɗin nan, babu wanda ya je wa iyalinsa jaje a lokacin Buhari. A wannan teburin mun yi zancen suna Kaduna, mun yi expecting za a samu delegate na federal government su je, amma kar ka manta akwai corper a lokacin Buhari, dan NYSC, ana zanga-zanga yan shi aka harbe shi. Amma vice president haka ya tattaka je lungu a Zaria, wani bai rabe dan Zaria. Akwai deputy commissioner of police, shi ma a wannan aka harbe shi, ba wanda ya je wa iyalinsa jaje, ka gane. Akwai yara da suka faɗo daga jirgin sama lokacin Buhari, ba wanda ya je musu jaje, ko ba gane ba, bai je ba. Saboda haka duk abin da Comrade ya faɗa, ko ba gane ba, ka gane, na demoralizing ɗin troops ɗinmu, musamman ƙananan sojojinmu, to ya daɗa samun Iya, na sare musu gwiwa, Allah ya maka albarka, ya daɗa haɓaka lokacin Muhammadu Buhari.
Abubuwa na sare musu gwiwa.
To yanzu a zo a ce misali ka je ka ga budget, na manta me aka yi budgetin a 2025 ɗin nan na tsaro, amma kai shugaban ƙasa, ko ba gane ba, ka ce ba za ka bincike su ba. To kaga kowane ɓangare zai ci karansa babu baka, kamar yadda ka je an siyasantar da harkar tsaron, an mai da shi business ne na 'yan uwa, ko In trillions.
Wato ana kashe kuɗi, Tsaro yana ƙara lalacewa, kuma shugaba ka ce ba za ka yi bincike ba.
Kai ba za ka bincike ba.
Yanzu Muzammil, idan kana ɗan sanda yanzu misali, sai ka sa a ranka cewa kana son ka zama IG, ai kaga za ka yi ta aiki, za ka yi ta aiki, za ka yi ta ƙoƙari, za ka yi ta gyara aiki, ka zama sahihin mutum wanda za a iya auna ma'aunin shi, kana tunanin cewa gobe ko jibi za ka kai matsayi kaza. To amma sai gwamnati ta zo da wani tsari, sai ta ce a'a, yanzu harkar ta zama kamar siyasa, IG zan bashi tenuwa, saboda haka wancan kololuwar kai da za ka yi competition na gaskiya da riƙe aiki bisa doro na amana ka kai, ba za ka kai ba. Shin dan Allah na annabi wannan ba zai rage wa mutum moral a harkar aiki ba da ƙwarin gwiwar yunkurin cewa zai kai ga wannan? To sharrin, in ka kalli wannan sharrin, a zamanin Buhari aka fara dasa shi, aka fara ai shi ne ake gaya ma, ka gane, wato ka gane wani abu, ai ɗazu na gaya maka Muzammil, sai dai so kake wallahi duk wanda zai fashin baki a harkar tsaro, cin hanci da rashawa da satar dukiyar Najeriya, dole sai yayi togaciya da zamanin Buhari in dai yana son ya fashin baki na gaskiya.
Shi wannan da zaka alakanta shi da
Saboda ka gane ka gane wani abu, a lokacin aka ƙyale jami'an tsaron nan cifa wannan
Ai, duk wanda tenure ya kai shekara 35 zai tafi.
ka gane tenuwar su ta wuce, Muzammil, aka ƙyale su, ba a samun ci gaba, ba a samun komai, aka ƙyale su kuma aka ci gaba da saka kuɗi. Harkar tsaro, Muzammil, ka fahimci wani abu, duk sanda harkar tsaro ta lalace kuma ya kasance ba a iya canza mutum, kuma ya kasance gwamnati tana ƙara kuɗi a ciki, tamkar wuta ce take ci, ka zo ka ƙara mata fetur, abu zai ƙaru, saboda ai ana samun kuɗi kuma ba a cire kowa, ba a hukunta kowa, kuma ga time an ƙara musu. Me ake tunanin su su gaba da yin abin da suke so? Shi sa a yanzu babban yayi abin da yake gaya maka, harkar ta zama wani business na yan uwa da abokan arziki a wancan lokacin. Kuma a wancan lokacin ne fa ake samun aida a Zamfara kafin 2015. In ka kalli dajikan nan, akwai yan ta'addan nan, yan daba ne, yan daba ne, suna zuwa su yi harkar dabancin su a cikin daji da sauransu. Duk irin manya-manyan irin su Dangwatan daji da su Buharin daji, ai a lokacin tun kafin su Turji, ai sun yi ƙarfi, sun yi suna ne a wannan lokacin. Su Dan Ƙaramin waye san su a wannan lokacin, su Dan Sadiya, mai gidansu ma Halilu Sububu, ai ba wani shege ba ne a wannan lokacin. Amma me, daga baya sai aka empowering ɗinsu, sai ya zama cewa sun yi ƙarfi. Wannan harkar ƙwace da harkar daba da ake yi a wannan dajikan na Zamfara sai ya kasance ta zama wani babban business na kama mutane, an ba su manya-manyan makamai, suka fito suna wannan ta'annatin. Ai da ba a san waɗannan abubuwan ba. Bari in gaya maka wata magana, wallahi Muzammil, da duk Afirka babu inda ya kai yankin arewa maso yamma zaman lafiya. Duk Afirka, in ka zo Najeriya, babu yankin da zaka zo ka tadda moral attitude na ɗan arewa maso yamma, Muzammil, ya bambanta da na kowa kafin zuwan Buhari. Ka gane ko? Amma zai zama na cewa mu tsaya mu kalli menene ya haifar mana da wannan matsalar. Abubuwa ne da matakai na tattalin arziki da aka ɗauka a kan yankin, na farko kenan. Na biyu, san zuciya da san rai da aka saka a harkar tsaro. Na uku, dukiya da take yankin kuma aka ƙara kau da kai a kanta, maimakon a haƙo ta ya kasance mu ma muna alfahari da abin da muke da shi. Yanzu misali ka ɗau Zamfara, ai akwai gold, akwai abubuwa na dukiya. Me isa yadda ake zuwa a haƙo man fetur a kudu, mu ma ba a zuwa a haƙo shi? Ko wancan derivation fund ɗin mu rinka samu, me isa aka yi haka?
Sai illegal.
Ƴaƴan mu bai ma sai illegal mining. Dan me aka ɗaure wa wannan illegal mining ɗin a wannan
Ina sanatocinku da 'yan majalisunku?
Ka gane wani abu, ni ba na ta suna, ai na gaya maka a wannan a last lokaci yayi da ya kamata mu daina tura tarkace a matsayin su wai na wakilanmu da sauransu. Kullum muna maimaita kuskure ɗaya. Yanzu kada aka kada waɗannan gwamnonin namu na arewa da sauransu, ni ban ga amfanin su ba wallahi Muzammil. Tun da aka yi Najeriya ba a taɓa samun kuɗi na fitar hankali irin wannan lokacin ba. Amma me ake da su? Wasu a sace, wasu a sai motoci, wasu a yawon banza. Ka ji gwamna wai a cikin wata da bai wuce wata 12 wai ya kashe naira miliyan 5,000 wa a yawo a arewa nan, ana wannan yanayin arewa maso
Amma an ka duba yadda harkar jirgi ta yi tsada, da kan kuke cewa harkar ta lalace, yanzu daga nan zuwa Abuja.
Ina zai je? Ina zuwa, bari ba wani misali. John Magufuli, ai a teburin nan na gaya maka, shugaban kasa yayi na Tanzania, har ya gama, har ya kai shekara 5, ya kai shekara 5 ya sauka, Muzammil, bai bar yankinsa ba na Afirka gabaki ɗaya.
Daidai ba za ka je ka kullo kasuwanci ba.
Ina zuwa. Daidai da taron majalisar ɗinkin duniya, Muzammil, sai dai ya tura ministan sa na harkokin waje ko jakadan da yake ƙasar, bai je ba. Shekararsa 5 yana mulki bai je ba. Dan me gwamna zai rinka yawo?
Yau kaga gwamna a Amerika, gobe a Ingila, jibi a kaza, dama ta samu Shekara guda kaga an yi bajetin gwamna ya kashe naira miliyan 5,000 a harkar yawace yawace, an kashe naira miliyan 10,000 a siyan motoci, an kashe naira miliyan 10,000 a gyara ofis, an kashe naira miliyan dubu kaza.
Ƙasa, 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 A China, a India.
Ka gane ba hankali, tsantsar mutane muke zaɓa waɗanda totally na gaya maka wallahi Muzammil, kiwon kaji bai kamata a ce waɗannan ga kaji guda 10 su kiwata ba wallahi, saboda kiwon da suke mana wallahi ba za su yi wa kajinsu ba. Ka gane ko?
Ya karnukan su ma.
Arewa, ka gane ko? Arewa lokaci yayi arewa da ya kamata mu tsaya mu gaya wa kanmu gaskiya Muzammil. Na farko dole sai mun yi karatun baya, me ya haifar da wannan matsalar. Wannan yanki namu na arewa maso yammacin Najeriya yanki ne wanda Allah ya albarkace shi da komai: ilimi, wayewa, sanin kai, neman na kai.
Yanzu kafin na je ga honorable, ina so ma wata tambaya. Bara mu saurari wannan audio din, kalaman gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare.
To zan so masu sauraro su buɗe kunne su ji me ya ce, bayan sun ji me ya ce sai kuma mu dawo mu fashin baki akan me ya ce.
Zan iya sa finance su baka records ɗin duka irin kuɗaɗen da muke. Sannan duka yau ba a wata 2 ba, na so sababbin motoci guda 150 na raba ma jami'an tsaron. Duk da ba zan iya sa su ba, ba zan iya hana su. Amma me in tabbatar da cewa nauyin da Allah ya ɗora na haƙƙin al'umma na yi. Amma duk da haka sai fa abin da aka ce Abuja su yi. Saboda zan gaya maka, wallahi billahi akwai lokacin da sai na zubar da hawaye dan ga abubuwa ina gani cewa mutane ya kamata su kai wa mutane ɗauki, amma ba za su ba sai sun jira daga Abuja. Bacin irin na'urori da na sa wanda bari in gaya maka wani abu, wallahi billahi duk inda wani ɗan bindiga yake yawo in ya fita na sani. A wannan zai nuna maka koyo duk inda suka fita muna kallon su, mun sani ba mu sani, amma bayan da zamu yau da ni mai bada umarni, wallahi ina gaya muku ko ba za a yi wata 2 ba za mu samu ƙarshen wannan abu.
To kaji Dauda Lawal Dare da waɗannan kalamai nasa. Ya ce duk abin da 'yan ta'adda suke shi yana gani a waya. Amma ba shi da ikon ya hana a kama, ba shi da wannan ikon.
To kaga a ƙarƙashin dokokin Najeriya, kamar yadda na gaya maka ɗazu, gwamna sai yadda aka dama haka zai sha. To amma an kai wata gaba da ya kamata fa mu tsaya mu kalli cewa fa ba dalilin da zai sa a ce ana turo maka dukiyar al'umma biliyoyin kuɗi a wata, sannan a zo jihar ka wani a gefe ya empowering ɗin shi ya zo yana maka wannan ta'annatin a jihar ka. Wallahi Muzammil, na ma wannan rantsuwar, na ƙara rantse maka da in yi gwamnan jiha ana wannan ta'annatin, wallahi gwanda in sauka. Na yadda a dokokin Najeriya bai da hurumi, amma fa ka gane wani abu fa, jagwal harkar ta zama jagwal, ba magana hurumi ake ko rashin hurumi ba, magana ce tun da waɗannan mutanen waɗansu mutane ne wanda dokan Najeriya bata ba su dama ba su ɗaure musu gindi, suka ɗaure musu gindi, akwai yadda za a yi ka ɗauke su daga doron ƙasa ga baki ɗaya. Ai ya faɗa ya san inda suke, shigar su, fitar su, me yake faruwa duk ya sani. Ba dalilin a jiha ta za ku zo ku mun haka. Tun da kaga in ji ya gaya ma ba su da to okay, suna
Amma ba shi da iko ya musu wani abu.
A'a, shi ba yi da iko akan jami'an tsaro yake faɗa.
ina zuwa ina zuwa Kaga suna da iko su ci karansu ba babbaka a jiharsa, suna da iko su saci mutane, suna da iko su yi wa mata fyaɗe, suna da iko su kashe mutane.
Su kashe mutane fyaɗe, su babbaka su ci naman su.
Shine bai da iko da zai musu jagwal irin yadda suka yi. Wallahi Muzammil, gwamnonin nan namu akwai abin da za su yi a kaba wannan, su manta da federal government, gwamnatin tarayya. Mun yi sake ka gane wani abu, an wuce wannan yanayin mutanen da ake zargin da su suke yi.
To ai ita take da soja da ɗan sanda da DSS.
Ya kake wannan magana? Ya kake tunanin wanda ake tunanin da shi ake abu zai zo ya kama masa?
Kamar yadda gwamna Zulum ya faɗa.
Na maka magana a nan teburin an yi launching Boko Haram, har da Yola aka yi launching Boko Haram. Manyan garin su suka nema kansu mafita, aka daina Boko Haram a Yola. Magana ce ta gaskiya fa. In dai dan daba ka gane, ina zuwa, ina zuwa.
Akwai gwamnan fa da ya ce ya yi ƙoƙarin yin hakan ya ga ana taransa shi ma.
Ai ya faɗa duka raɗa. Ka gane ko ya faɗi wannan magana? To in to sai ya sauka.
To kamar abin ya fi ƙarfinsa.
Sai ya sauka.
Ka gane ko honorable, na faɗa a teburin nan, ka gane ko?
Sai ka ko ni yanzu da nake jin magana da na ce me yake nema a duniya, tun da ka ce wannan ko ba gane ba sai ka sauka.
Ka gane ko? Ka gane? Ai honorably, ai a cikin maganganun ma akwai munafunci.
Sai ka sauka, honorable.
Honorably, ku fito ku faɗa. Wayannan mutanen fa su suke ɗaurewa mutanen nan gindi. Sun ki su hukunta su, sun ki su komai, duk a sani. Gwamnonin nan na yankin gabaki ɗaya su fito su haɗa kai. Tun da yanzu yaƙar mu ake a gwamnatance. Kuma mu daina ɗora Tinubu laifi. Na gaya ma duk wanda zai adalci a wannan lokacin.
Wa za a ɗora yana shugaban ƙasan ba za a tume shi ba?
Ka gane wani abu, Lukov, sauraron ni, duk wanda zai ɗora Tinubu laifi a wannan lokacin bai yi karatun baya ba, to bai adalci ba. Wannan kasuwar an fara cin ta ne a zamanin ɗanmu.
To kuma sai gwamnatin ta ƙare.
Ka gane ko? Ka gane wani abu?
Tunda ta ƙare, to ai nauyin yanzu ba a wuyan Buhari yake ba.
Ai ɗorawa ake. Ka gane wani abu Muzammil, ɗorawa aka yi. Saboda haka mu ake yi wa, in har za mu kama bakin mu mu shiru a wancan lokacin, yanzu mu magana, to munafunci ya bayyana.
Buhari zai ɗaukan ma mataki ne yanzu?
Ka gane ko? Ina zuwa, ai ka kasa fahimta.
Waye ragama take hannunsa?
Saboda haka yanzu idan muka tashi yunkuri, in muna son mu kima mu martaba, sai mun yadda cewa a lokacin ɗanmu aka fara.
Saboda haka yanzu za mu tashi mu kare, kuma mu daina ɗaukar laifi 100% muna jingina wa wannan, saboda ba shi ya kyankyashe sharrin ba, dan ku ne ya kyankyashe, ya zo ya ci gaba da tafiya da yadda yake.
Matakin hanawa kuma, a sai ka saurare ni comrade, matakin hanawa kuma yanzu yana hannunsa.
Wato ka gane wani abu, dole fa sai ka sa hikima a fashin baki ta fuskar harkar tsaro. Ka gane ko?
Hikima kenan, matakin hanawa yana hannunsa, shi zai hana yanzu.
Wato ni ba na son mu zama munafukai ne a cikin magana. Dole mu magana mu cire munafunci a cikinta. Tinubu yana da laifi sakamakon ci gaba da ya daga inda ɗanmu ya tsaya. Amma kafin mu fara bashi laifi sai mun fara sukar kanmu da ɗanmu ya zo ya dasa mana shari kuma muka goya masa baya.
Allah ya kyauta.
Ka fahimci me nake nufi? Wannan shine adalci, ita ce magana mara munafunci. Yau barin barin ƙara maka.
To daga nan kuma sai shi a ce me yasa bai ɗau mataki ba?
Wallahi Muzammil, barin gaya maka wata magana. Wallahi a mulkin ɗan kudu ba a isa a dasa mana wannan sharrin a fara shi ba. Wallahi ba a isa ba. Ka kalli challenge da wahala da Jonathan ya sha a lokacin PDP a 2014, 13 to 14. Ka kalli irin wahalar da ya sha, ka kalli irin gwagwarmayar da ya sha ganin cewa sai an kawo ƙarshen rashin tsaro bai kai irin wannan ba. Sakamakon challenge daga ɓangaren malamai, challenge daga ɓangaren elite na arewacin Najeriya. Ka gane an tashi haikan an nuna masa yatsa. Ka fahimci me nake nufi?
Aka yi mishi taron
Ka gane ko? Saboda haka dole ne daga ƙarshe da ya rasa yadda zai, dole ya tafi ya je ɗauko waɗannan machineries ɗin dan ƙasar ta zauna lafiya.
Honorable, ya ka kalli shi waɗannan kalamai na Dauda Lawan Dare?
Kuma yanzu misali minti ɗaya kafin nan, dan Allah dan Annabi, yanzu Nasiru ba abun kunya ba ne ya fito yana faɗin wannan magana yanzu? Dan Allah ba kunya? Ai da kunya.
Kunya me ya ba gwamna Ba shi da
Ka gane ko? Ka gane wani abu ba kunya ba ne, bai da iko, amma wannan magana jiya ya kamata yadda ya faɗe ta shekaran jiya, kamata mu ji ta jiya. In ya faɗe ta yau za ta yi kwarjini, kuma za mu yaba masa, za mu ce dan gwagwarmaya ne shi.
Honorable, ya ka kalli kalaman Dauda Lawan gwamnan Zamfara?
A to ai tun farko na faɗa maka ko ba gane ba.
Abin da nake nufi, abin ya fi ƙarfinsa.
To ai ba dan faɗa maka.
Yana gwamna.
A'a,
Yana ganin 'yan ta'adda a waya a na'ura, amma ba zai iya musu komai ba.
Ai misali na faɗa maka, sai mu ga wani ƙoƙari yayi zuwa sama. Ya ji ya zauna shugaban ƙasa ya nuna mishi wani.
Ban yayi minti ɗaya. Ai zuwa sama, ai ni yanzu ka gane ina gwamna, ba dalilin da zai sa wai in tafi wajen shugaban ƙasa, ka gane wani abu, wai in tafi wajen shugaban ƙasa sakamakon an kashe mun mutane da an yi kaza.
Aka faɗi wannan
Wannan ziyarar an shayin ta, Zulum ya sha zuwa wajen Buhari, Tambuwal ya sha zuwa wajen Buhari akai, babu abin da ya canza. Na gaya maka su je su bincika lokacin da aka yi launching Boko Haram aka daina yi a Yola, su binciki yadda aka yi aka daina yi, su taso su
To ai misali ko ba gane ba, ai inda kake zance ai ya ɗebo maharba daga Maiduguri. Shi in ka ji bayanin sa, ya ɗauko wurin mutum 2,000. A ɗan tsakanin nan ya sai Hilux guda 200. Duk in ka ji bayanansa a cikin clip ɗin ko a cikin video ɗin ko ba gane ba, amma baki ɗaya sai da aka saka musu full stop. Tunda na faɗa maka abin da yake damu mu yanzu, an daina shugabanci. Shi kuma mulki na faɗa maka duk inda aka zo da mulki to an zo da son zuciya, an zo da zalunci, ko ba gane ba, an zo da yaudara, ko ba gane ba, ƙasar da al'ummar ƙasar ba ta gaban su. Ka gane kamar yanzu yadda comrade ya faɗa, ko ni ne yanzu ina gwamna honorably, in dai ina tsoron Allah, ina faɗan Allah a zuciya, ina faɗan Allah a baki da suke faɗa su Dauda ɗin da sauran gwamnonin nan, wallahi sauka zan yi. Saboda ka ba yadda zan yi zauna a kai, ba ni da abin da zan yi, ana yanka al'umma ta babu dare babu rana, ana mutane fyaɗe, ta kai ma ana dafa nama mutum yanzu suna ci.
Aina?
A Zamfara ɗin ta an yi wannan ƙwarai da gaske.
Ai shine ƙololuwar idan ta'addanci ya kai tikewa, naman mutum ake.
Kuma shine ƙololuwar rashin imani. Ka gane sannan ake suke ci, sannan karnuka ana ɗaukar naman mutum ana ba su. Sai in sauka. Jau da daren nan ina faɗa maka duk abin da ka sani na duniya yana da shi. Idi ne a First Bank, duk badakalar da Diezani suka yi tare suka yi.
Bisa zargi.
Bisa zargi.
Yawwa.
Ko ba gane ba, na ba ajiye kuɗi da ta bashi. A ina faɗa maka ya dinga zuwa kotu. Ko ba gane ba, daga baya aka yi lokacin Buhari ya ce ya gaji ma aka watsi da magana. Ka gane? Ya ce a wanda duk suka bashi ajiye kuɗin bai taɓa ganin sa a kotu ba sai shi kaɗai yake zuwa. Ina faɗa maka wani abu. So ba abin da yake nema a duniya wanda Allah bai mushi ba. Ina faɗa maka. Saboda haka duk wannan musiba da duk wannan bala'i da kake gani, kamar yadda comrade kaji yana faɗa, irin martaba da mutunci da kima da kwarjini irin na ɗan arewa, kuma ɗan arewa na Northwest yanzu babu shi. Saboda haka duk ba wanda suka haifar mana da wannan masiba da bala'i irin gwamnoninmu. Duk wannan talaucin da kake gani, wallahi tallahi ina faɗa maka babu laifin Tinubu. Duk laifi ne na gwamnati.
Ba laifin
Ba bari in faɗa maka wani abu. Ai ya baka resources ɗin da zaka daƙile talaucin ka sauke talaucin.
Shi ba shi da wani tsari
Bari in faɗa maka wani abu.
Shi bai da tsari.
Bari in baka bari in baka example.
Ina ruwansa Ka gane?
Ka ɗauki bari in baka
Amma talaka ne zai zaɓe shi.
Wannan matsalar
bari in baka example kawai. Ka ɗauki Allah ji kare Audu Bako. Ka ɗauki abin da ya Kadawa. Har yanzu ba wata gwamnati ta mai da irin wannan a ƙasar nan, ko gwamnati tarayya ko wata jiha. Wannan irrigation scheme din, ka ɗauki abubuwan da yi na ci gaba, ka ɗauki abubuwan da su Rimi suka yi kawai a shekara 4, da masana'antun da suka yi a lokacin, su Afa Aku, su gwamna Rimi, su Gwani, su Balaraba Musa, kai abin da suka yi na masana'antu na ci gaban al'umma, su samu abin yi, su samu arziki, samu dukiyar ƙasa. Ina faɗa maka 99.9% na arzikin da yake zuwa jihohin nan fita yake.
Yana hannun ɗan China, yana hannun Kwara, yana hannun India, yana hannun Bayarabe, yana hannun Inyamuri.
Sosai. Ba ma sa jin kunya, su suke aiki da su. Sosai.
Saboda haka al'ummar ka ba za ta zauna a cikin perpetual talauci ba.
Kwaman aikin rawun fa sai dai a ɗauko kwara a bashi.
So kuma To ta yaya ina faɗa maka?
A duk ka zaga kwangilan da ka gani, Comrade, ka zaga.
Duk gani mana.
Na rantse maka da Allah.
Kaga saboda cin mutunci, ka gane?
Duk jihohin nan.
Zaka tadda dan China injiniyan da zai zo tare da soja da AK47.
To ai ba
AK47 ɗinmu da aka siya da kuɗin mu a kare mu.
Comrade.
Yau dan China ake Kololuwar lalacewa
Comrade, bari maka gyara. To ai bari mu kwantar da hankalinka, ka daga hankalinka, ai ba injiniya ba ne, dan kurkuku ne aka fito da shi.
Ciwa.
Su duk waɗannan da kake gani daga China din prisoners ne, technical school kawai aka koya musu, TD, technical education kai, sorry, kawai aka kawo su nan Afirka, aka kawo su Najeriya, ba wani injiniya a cikin su. Amma kai ga ayan naka injiniyoyin ka bar su a yaushe suna zaman hanya, suna zaman titi, babu abin yi, kamfanonin ka kashe su. Saboda haka wani kamar yadda yake faɗa, ba komi za ka ɗora wa shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba. Ina rantse maka da Allah, in aka zo magana talauci to 99% 0.9 tana kan laifin gwamnoni, 1% tana kan Tinubu. Saboda haka kamar yadda na faɗa maka da wadda dare na faɗa maka da ya fito da wannan, kamata yayi abin da muke cewa mass mobilization. Ka gane, ya kira gwamnonin nan baki ɗaya, ai sai ya nuna musu na arewacin ƙasar nan, sannan ya tattaro na Northwest, ya tattaro limaman nan, ko ba gane ba, yan Muslim Muslim ticket da wanda ba yan Muslim Muslim ticket ba, da duk wani pastor da duk wani abin nan, ku zo mu je, ka gane, mu tunkari abin nan once and for all, ko ba gane ba. Wane shugaban kasa ba Ahmed Bola Tinubu, ga fa abin da ake ciki, sojojin nan ba sa aikin nan, DSS ba sa aikin nan, ai yana so ya koma zaɓe. Azancen munafunci ne irin namu. To saboda haka ka sani, ko ba gane ba, tunda kai kake ba da umarnin nan, a'a, misali yana faɗa maka.
Idan ni ne Tinubu aka zo min da wannan magana, sai na kore su wallahi.
To a'a, wai misali A'a, wai ina faɗa maka dai, ai ina faɗa maka misali ne, ko ba gane ba.
2019 duk ba su yi wannan ba, duk ba san ana wannan a 2019 ba.
To ba kirari ba yanzu, ai kirari ya fito ya faɗa duniya, yana ganin su suna shiga suna fita, duk lokacin da za su fito su yi ta'addancin nan da duk abin da suke yana ganin su.
Yana ganin su a waya.
Amma gashi nan, amma ba yi da dama ko kuma ba zai iya ba su umarni ba ko su yi ko su bari, ko ba gane ba. Ai bari to ai imani yau ai imani kala uku ne.
Ba iya wata jami'an tsaro su kama ko su
Na farko ko ka hana da hannunka, na farko ko ka hada da bakinka, na ukun su shine ƙarshe ko ka ji haushin.
Mafi kankanta.
Mafi kankanta. Saboda haka duk wannan steps na farko na faɗa maka ya ce yayi kaza bai yi ba, sai ka tattara. Na faɗa maka North Region ita take da sarkin musulmi, ita take da manyan sarakuna anan, ita take da kaza da kaza da kaza. Yanzu last chief of army staff dan Sokoto ne.
Sosai.
Ko ba gane ba, dan Sokoto ne.
Shugaban sojoji.
Eh, chief of army staff retired a Northwest guda nawa muke da su? IGs guda nawa muke da su? Sojoji guda nawa muke da su? Duk waɗannan yanzu su ne abin da ake cewa cream like cream. Ka tattara su baki ɗaya ku je a same shi once and for all. Ai na faɗa maka bayan da na faɗa maka, ai yana so ya komo. Saboda haka mutanen nan ba sa kaza, ba sa kaza, ba sa kaza, ba sa kaza. Ka gane?
Kuma su yi magana ta ilimi, su yi magana ta tawayewa.
Ka gane?
Mun san ba kai ka haddasa wannan abun ba, ba lokacin ka aka fara ba.
To, ba lokacin ka bane.
Saboda haka muna ma uzuri akan wannan, amma yanzu nauyin yana kanka.
Yana kanka.
Mun san dan mu ne ya kyankyashe mana wannan masifa. To ai shi ne wayewa.
To, ka gani?
Shi ai sai a nan ne zai fahimci masu hankali ne, a nan ne zai fahimci cewa ba kabilanci aka zo da shi ba da sarrai.
To, amma yanzu fa ka duba Chief of Defense Staff ne fa yake cewa kowa ya ɗauki matarin kare kansa.
Ka gane?
To ina faɗa maka Yawwa, to yanzu a wata ƙasar ne ba 24 hours ba zai yi akan kujerarsa ba.
Kowa ya koyi dabarun faɗa.
Kuma CDS, ICED CDS ya faɗa.
Ko ba gane ba.
Ya ce dab suke da faɗin sunayen waɗanda suke ɗaukan nauyin wannan abu.
Mai CDS?
Chief of Defense Staff.
To.
Kar ka manta fa Muzammil, tun a zamanin Buhari ake gaya mana fa an san waɗanda suke waɗannan abu.
An san
Ai ba ɓoye ake ba. Ka gane ko?
Har yanzu ba
Bari gaya maka, bari ka gaya maka wata magana.
Har yanzu ba
Daidai da daba, harkar daba da kwacen waya ta cikin gari da sauransu, ba gwamnan da bai san masu yi ba.
To kwamar kalma, kafin mu karkare, zan baka sakan 30 40. Kaɗan yi min sharhi a sakan 40. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce daga shekarar da aka rantsar da shi zuwa yau, mutuncin Najeriya idan duniya ya ƙaru.
To, ban san ta ya zan iya kallon wannan fashin baƙi in fasa shi a cikin sakan ɗaya ba ko kuma a cikin rabin minti ba kamar yadda ka faɗa. Ka gane ko? Wannan dogon sharhi ne. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata a kalla a cikin wannan magana ta sai ta wani ɓangaren za a iya cewa mutuncin Najeriya ya ƙaru saboda ya zube wanwar a baya.
Wani ɓangare?
Ko kakayen za ka iya cewa a dalin zamun dokin Najeriya gabaki ɗaya baya kai, amma yanzu shi ya ɗan riƙe kaɗan. Ka gane, ai a da Najeriya mota ce take tafiya a gangare, ba sitiyari ba burki, a dubu take tafiya. Yanzu kuma an samu ko kaka direban dai bacci yake amma yakan ɗan farka. Ka gane ko? Bari in baka wani misali.
Bacci yake
Mutane wasu za su iya yarda da ni saboda za su iya cewa ha akwai wahala da ake sha a cikin ƙasa. Wannan wahalar shuka ta aka yi. Kowa ya zo mulkin Najeriya sai an ɗanɗane ta. Illar na gaya maka da bebibi waɗanda suka ɗebi kuɗin Najeriya ba sun dawo da shi saboda kuɗin ba su yi nisa ba. Suna ƙasan nan. Satar da aka yi ba a ɓoye aka yi ba. A nan teburin mun faɗa an fidda wajen naira tiriliyan 26 da wani abu ba sa cikin Kasafin kuɗi majalisa bata sani ba, saboda tsabagen raini da cin mutuncin Najeriya da zubar da darajar shugabanci. Wata 6 kafin shugaban ƙasa ya sauka aka kama majalisa aka ce mun saba doka, mun kashe kuɗin nan ba wanda ya sani, ku saba doka ku sa mana hannu an kashe wannan kuɗin.
Yaushe ne aka
A zamanin Buhari. Ba zubar da mutunci bane wannan na kuɗin Waste and Means? Ka fahimci me nake nufi? Saboda haka ka gane wani abu, ina Tinubu yake da ba zai bibi waɗancan kuɗaɗen ba? Ba a san ba da su ba, ba san waɗanda suka ɗibi waɗancan kuɗaɗen ba. To irin wannan jagwal ɗin tana da yawa da aka kau da kai a kanta. Zargi yayi yawa da cewa waɗansu daga cikin 'yan gaban goshinsu shi waɗanda yake ƙauna da su akai, shi sa ba zai iya yin Illar ajiye ta ayyuka ce a cikin minti 1.
Ina wancan tiriliyan 200?
Illar shine, ka gane ko kaka yanzu ai shi idan yayi gabas aka dan mai ca zaka ga yana juyowa ya dawo. Ko kaka za a iya cewa martaban Najeriya idan da 100% ta zube, to yanzu za a iya cewa ɗaya ta samu amma 99.9 a zuba take. Ka gane ko? Idan da akwai matsala 100% aka magance ɗigo ɗaya ya kasance ta dawo 999, ai za a iya cewa an yi wani abu. Kuma idan ka kalli abin ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar tattalin arziki yana ƙoƙari ya ga ya haɓaka tattalin arzikin Najeriya, amma ba tare da la'akari da daraja ko kuma yadda za a sassauta wa 'yan ƙasa ba. Babu ruwansa, ka gane, harka ce ta capitalism na matakin farko.
Ba cinye ba kafa baya.
Shine, ka gane, shine ai da hakan ne. Ka gane wani abu, Su a idon duniya za a iya cewa yayi wani abu in ka kwatanta da abin da aka yi a baya, amma ta fuskar 'yan ƙasa wahala ce kawai ake ci gaba da sha.
Ka cinye lokacin ka. Honorable, ya ka kalli kalaman Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shugaban Najeriya, cewa a shekara 2 mutuncin Najeriya ya dawo a duniya?
Abin da nake so, soja malamin kansa, ko ba gane ba? Saboda haka ai ba ruwan ɗan Najeriya da mutuncin duniya, shi kansa ya sani.
Mutuncin kansa ya sani.
Yau mutuncin kansa ya sani, ko ba gane ba? Tattalin arzikin ya haɓaka, tsaro ya samu, yunwa an kau da yunwa, an kau da kishirwa, an kau da tsiraici, duk ba abin da aka yi. Saboda haka na faɗa maka daɗa ciki nitsewa a ciki cikin kambar talauci, ko ba gane ba? Amma su na faɗa maka masu mulki, ko ba gane ba, su kuma suke daɗa nitsewa, suke handama, suke babakere, suke nutso, suke wawaso akan dukiyar ƙasa. Amma ina faɗa maka a wannan tafiyar, na faɗa maka nan da shekara 1000, ina faɗa maka ba inda laka zai tsinci kansa sai dai cikin musifa, cikin bala'i.
Allah ya kawo mana sauƙi.
Sai ran da aka kau da akalar wannan tsayin layi.
To, mai sauraro, yadda ta kasance kina cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, a madadin Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad da kuma Kwamar Bello Basi Fagge, sai Dr. Abdulsalam Muhammad Kani da kuma Barista Usman Dan Baito, Abdulkadir Muhammad Tukunta ya tace sautin domin shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai nake cewa Allah ya kawo mana sauƙi, amin summa amin.